Dole ne ki zamo mara kunya a wajen kwanciyar aure fa, in ba haka ba za a yi miki ƙwacen miji a waje wallahi. ‘Yar uwa, ko da ba a waje ba, mijinki zai zamo ba naki ba, domin mazan yanzu ba sa iya zama da mace ɗaya. To ke kuma sai ki zauna ki ce kina jin kunya, ai ba za ki yi mishi kaza ba, ba za ki yi mishi ba. Ku biyo ni ku ji labari. Amma kafin nan, ku yi mana like, ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu mai suna 'Yar Hajiya. Ina nufin in na ce ki zamo mara kunya, ba wai ki zamo mara kunya a magana ko a wani abu ba, a'a, a shimfiɗarki, a gadonki, a ɗakinki, a gaban mijinki, ki yi tumbur, ki cire komai naki na jikinki, ki kwanta ki gwale masa cinyoyinki, ko kuma ki zauna ki gwale cinyarki, ki ɗauki hannunsa ki ce don Allah ya sosa miki nan. Ki ce, "Sweetheart, ina so ka sosa min farjina, ka sosa min gindina, ƙaiƙayi yake min." Haka dai irin waɗannan abubuwa. Amma za ki ga mace ta zo kwanciya da mijinta wai da pant a jikinta. Haba ‘yar uwa, ya za a yi za ki je gurin mijinki ki je da pant, ko kuma ki ga mace ta je da birziya? Duk irin wannan shi yake sa ki ji namiji yana irin kamar shi kunyarsa kike ji ko kuma dai wani abu na daban. Amma in za ki je gaban mijinki, ya zamana kin je a tsirararki, ya zamana ko da kin sa rigar bacci kawai ba za a sha wahala wajen cire ta ba. Ki durƙusa ki ce masa so kike ya sosa miki kamar yadda na faɗa a baya. Ya sosa miki, ki gwale ƙafarki, ki ce ciki ne yake miki ƙaiƙayi, ki narke, ki shagwargwaɓe, ki ringa karairaya kina faɗin, "Ni ƙaiƙayi yake mun, ka sa hannu ka sosa mun, ka sa ciki, ka sa ciki, ah, ah, ka tura, ah, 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 yawwa shiga, ah." Yana fara miki wannan shoshe-shoshen, za ki kuma buɗe ƙafarki, ki kuma gwale ɗuwawukanki, ki kuma gwale farjinki, ki ce ya tura miki hannunsa, ya sosa miki. Daga nan in kika ji hannun nasa baya kai miki, za ki ce, "To don Allah, ga ma abin da za ka sa min ya sosa min, na meye za mu tsaya ni da kai muna wannan, ka sa min wannan," sai ki nuna mishi. In ya ce me kenan, ki ce ga ta nan, ai ita ce tafi dacewa da wurin, ka sosa min. To daga nan ne fa za ku fara tuɓewa. Kafin ya sa miki, ki tabbata da ke ma kun yi wasa, wasan da zai motsa masa sha'awa, zai sa abar tasa ta ƙara tashi. Daga nan ki samu abar nan ki wasa da ita, ki lailaya ta, ki murza ta, ki hura masa kunne, ki sha masa bakinsa, ki lallashe shi wuyansa zuwa ina ne duk ki lallashe shi, ki masa irin yanda zai ji daɗi. Daga nan sai ki buɗe ƙafafunki, ki buɗe, ki gwale, ya shiga cikin farjinki ya caccaka miki. Idan yana cinki, akwai mata da yawa da suke nuna ba sa jin daɗi, ko in suna jin daɗin su ringa shiru da bakinsu. Mm, ‘yar uwa, kar ki zamo mai haka. Ko da ba kya jin daɗi, ki ƙirƙiro daɗin, ki ƙirƙiro jin daɗin da bakinki, ki ƙirƙiro jin daɗin daga yanayin fuskarki, ki ƙirƙiro, ki ringa numfarfashi, kina irin nuna masa fa shi fa duk duniya fa ba kya jin daɗin komai in ba wannan abin da yake miki ba. Haka za ki ta yi, ki ta yi. Amma fa nuna ke kina jin kunyarsa gaskiya ba mafita ba ce. Domin a duk sanda kika ce kina jin kunyar namijinki, ya tafi gurin wata ta nuna masa saɓanin haka, to za ki kaɗe, kin kaɗe daga ke har ganyenki. ‘Yar uwa, ki bi wannan shawarwarin nawa, ki bi wannan topic ɗin da na gaya miki. Kamun nan kar ku manta ku yi mana like, ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu mai suna 'Yar Hajiya. Wannan channel za mu ringa kawo muku yadda ma'aurata za su kasance, yadda za su ringa jin daɗi a tsakanin junansu.